وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mazauni mai albarka, wanda muka haɗu da ‘yan uwa masu albarka a munasaba ta fira a cikin Annabi Muhammadu. A Sheikh Idris, yauwa, ana ɗan magana da yawa. Kafin in shiga maudu'i, bari in tuna mana wani abu. Dan Allah a tsaya a saurara. A tsaya a saurara. Masu magana nan, da Allah ku tsaya ku ji saƙon nan. Bayan an ji saƙon, wanda zai ci gaba da magana in ya so sai ci gaba da magana, amma ba na zato akwai wanda zai iya. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin haƙƙin manzon Allah. Yace, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, masu imani. Akwai wanda a nan yana so ya fita daga da'irar masu imani? To bari ku ji. Waɗanda Allah ya faɗa ma saƙon nan su Sayyidina Abubakar ne. Wanda in ana maganar ya ake son manzan Allah, ya ake ƙarewa cikin manzan Allah, ka je ka duba tarihin Sayyidina Abubakar. Mutumin da komai nashi ya ba da rayuwar shi don manzan Allah ya fi so ɗaya, ya ƙarar da dukiyar shi duka. Sayyidina Abubakar kafin musulunci ɗan kasuwa ne, yana cikin alhazan gari. An san me nake nufi da alhazai ko? Da Hausa an ce wani ai alhaji ne, yana cikin alhazai, ana nufin masu wadata. Haka ne? Amma lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, zai bar duniya, ya faɗa wa Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, diyar shi. Ya ce mata, zan bar duniya ne ban da wasu dabino, ‘yan kwandunan dabino, ban da komai, na baki. Dama ma in na mutu su ne kayan gado na, to na baki, ba sai an raba gado ba. Amma ki yi maza ki ɗauka ki yi hauzi, saboda in na mutu ya zama kayan gado. Wanda a nan cikin ma bayanin da yake mata ya nuna kuma wata karama shi ta sanin menene a cikin ciki. Abin tambaya, ina dukiyar shi ta yi ne wai? Alhaji mai dukiya, amma yau zai bar duniya yana ce kwando 5 gare shi na dabino. Ina yayi da ita? Ya ciyar da ita duka cikin hidimar Annabi Muhammad. Lokacin da za a yi Jaishul Usra, ghazwatu Tabuka, Sayyidina Umar ya ce, tun da na shiga musulunci na iske mutum 40 a gabana, ko 39, ni ne na 40, sai na shiga tsere da su. In wuce wannan, in wuce wannan, in wuce wannan, kowanne akwai bus stop ɗin da in an zo za a aje shi, sai na Umar ya wuce. Ya ce mutum ɗaya ya rage a gabana shine Abubakar. Na yi, na yi wuta in wuce shi, ban wuce shi ba. Sai da aka zo yaƙin Tabuka, sai ce to wannan ranar zan wa Abubakar overtaking. Saboda an zo yaƙin Tabuka a cikin wani yanayi na kunci. Kuma a ɗabi'ar yadda manzo Allah ya saba wa sahabbai, in za a yi wani aikin addini zai ce kowa ya kawo gudunmuwa. Sai na Umar a lokacin sai aka yi arashi, ka san Bahaushe ya ce ko cikin tandun kwalli akwai gabas.
To an yi arashi, duk yadda ake matsi zaka iske kuma lokacin da wasu suke kuka, lokacin wani shi kuma lokacin fatahin shi ne. To sai na Umar yana da kuɗi dirham 8,000. Ya san Sayyidina Abubakar ba ya da abin da yake dirhami 100. Saboda haka in an ce a kawo gudunmuwa, lokacin da Sayyidina Abubakar zai zo da abin da bai kai dirhami 100 ba, shi zai zo da dirhami dubbai. Kaga ya sha gaban shi ko? Abin da ya zata zai faru kenan. Da aka zo sai ya ɗauko dirhami 4,000, shi Sayyidina Umar ya kawo, ya ce ga gudunmuwa ta ya Rasulullah. Manzo Allah ya juya kuɗi sai barakallah. Wannan kuɗi haka Umar, in ce dai an rage wa iyali wani abu. Sai ce ai ya Rasulullahi biyu na raba. Na kawo rabi, na aje rabi a gida. Ya koma gefe yana jira ya ga mai oga kwata-kwata zai kawo Sayyidina Abubakar. Sai ga Sayyidina Abubakar ya zo da wani hoggo, wani ɗan ɗaurin kaya, duk wani abu mai amfani a gidan shi, ba ya da kuɗi. Amma ya diba duk abin da ya san in an ɗaga an ce ina mai saye, wani zai saya ya kawo kuɗi, sai ya ɗauko. Ya kawo ya ce ya Rasulullahi, ni ga abin da na samu, gudunmuwata. Manzo Allah ya duba sai ya ga wannan ai alama an wa gidan karau ne, sai ce Abubakar, me ka baro wa 'yan gida? Dan Allah ku tsaya ku ji wani abun mamaki. Wani karatu da sai na Abubakar zai mana, sai ya ce wa Annabi Muhammadu, na baro musu Allah da Annabi. Da Allah ku ji da kyau. Sai na Abubakar ya fito daga gida, ya zo masallacin Annabi, yana magana da Annabi. Annabi ya ce me ka baro a gida? Sai ce Allah da Annabi. Ga Annabin nan fa a masallaci, amma yana ce ya baro Allah da Annabi a gida. Da Allah me kuka gane? To bari in tuna mana wani abu kaɗan, magana mai faɗi ce. Akwai ashabul ahwali wal adwat, su za su gane wani abu a wurin. Amma mu mahajuban mu, bari in tuna mana wani abu a karatun mu irin na mahajubai. Ni fa ba mahajubi ba ne, dan kar ku ɗauka. Ina da wani idan a gefe. Yawwa, nan dai da ke akwai yan uwana masu ido ɗaya, bari mu yi fira a cikin masu ido ɗaya. Da ya ce ya baro Allah da Annabi, wani karatu yake isar mana cewa su sahabbai a tauhidinsu ba a raba Allah da Annabi. Shine kawai dalili. Tun da ya ce ya baro Allah, to fa duk inda Allah yake akwai Muhammadu a wurin. Da haka duk wani shaidan, ko ƙaho ɗaya gare shi ko biyu a tsakarka ko ma nawa ne, in ya gaya muku akwai wani tauhidi wai wanda ake raba Allah da Annabi, ku ce uwa shi. Babu wannan tauhidin. Dan Qur'ani ma da ya tashi faɗin kafirai sai da ya ce wa yuriduna an yufarraqu bainallahi wa rasuli. Yana so ya suna so su raba tsakanin Allah da manzannin shi, yuriduna an yufarraqu bainallahi wa rusulihi. Yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna so su raba tsakanin Allah da manzannin shi. Waɗannan kafirai ne. Saboda haka ba wani tauhidi da ke raba Allah da Annabi. Ga sai na Abubakar yana gaya mana ya baro Allah da Annabi a gida, kuma da Annabi suke fira a masallaci. To sai manzan Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar, ya nuna Sayyidina Umar, ya ce ma baina kuma kama baina kalmace kuma. Bambancin Abubakar da Umar yau kamar bambancin kalmominku ne. Kai ka baro rabi a gida, shi ya baro Allah da Annabi a gida. Sai na Umar ya ce daga yau bai ƙara tsere da Sayyidina Abubakar ba. Wanda mun manzo Allah ya faɗa ce ma nafa'ani malun, ma nafa'ani malu Abubakar. Ba wace dukiya bata taɓa amfana ta irin amfanin da dukiya Abubakar ce mun ba. To ya bayar da dukiyar shi duka dan wa? Dan Annabi Muhammad. Lokacin da za a yi hijira, manzo Allah ya ce masa za mu fita. Kawai sai na Abubakar sai ballo taguwa guda biyu. Ya ce ɗaya taka, ɗaya tawa. Sai ce masa yayi, ai ni ba zan yi hijira a taguwar kyauta ba, sai dai mu yi ciniki ka saida mu. Shikenan sai na Abubakar ya ce to a yi ciniki. Aka yi ciniki, nawa ka saya? Manzo Allah ya faɗi kuɗi, Abubakar ya ce na sayar. Sai manzo Allah ce to biya muni. Saboda abin da Annabi yake so ya nuna maka, dukiyan Abubakar dukiyar shi ne. Saboda haka dukiyar shi duk ta ƙare A hidimar addini. Da aka zo Madina, inda aka gina masallacin manzo Allah, nan ma wani jifa ne ga waɗanda suke gani gani a cikin janabin Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Inda aka gina masallacin manzon Allah a Madina, kuɗin Abubakar ne ya biya aka sai filin. Manaƙib ɗin Abubakar ba za su ƙare ba abadan. To Sayyidina Abubakar dukiyar shi ta ƙare dan manzon Allah, ya bayar da rayuwar shi dan Annabi Muhammad. Abinda ya sanya lokacin da ya ba da bai mutu ba, saboda Allah yana so ya yi ta masa kyauta. Wato duk lokacin da ya ba da Allah ya amsa, sai a ce to yanzu mun ƙara maka wani safa rai. Dan shi bai taɓa ba da rayuwar shi ga manzon Allah wai a lokacin yana tunanin zai ƙara lumfashi ba. Lokacin da aka zo za a yi hijira har wayo, da suka taho da Sayyidina Rasulullahi a cikin dare, aka taho Gharu Thawr cikin duhun dare, Sayyidina Abubakar da aka zo za a shiga kogo, sai cewa yayi, ya Rasulullahi, a jira, irin wannan wurin ba a amince musu. Da ya kunna kai cikin kogon ya ce wa Annabi Muhammadu, a dakata tukunna mu ga me ke ciki. Da Allah me ka fahimta? In akwai wani abu mai kashewa a ciki ya kashe ni, ni na ba da rai. Saboda haka da ya shiga bai samu abu mai kashewa ba, shi dai ya riga ya ba da rai. Yanzu Allah ya ƙara masa ne, amma shi ya riga ya bayar, an jinkirta masa ne da a ƙara masa falala. Da ya duba duk inda ya ga wani rami sai ya ciri tufar jikin shi ya liƙe. Tufar da za ta liƙe ramuka ta ƙare a jikin shi, iya abin da ya rage masa abin da zai suturce masa al'aura. Shi ma abin da ya sa ya bar shi dan Annabi Muhammadu ne ya ce a suturce al'aura. Da babu wannan umarnin daga manzo Allah, wallahi rami sai guda ɗaya. Sai na Abubakar da ya shiga ya zauna, tafin kafar shi ya ɗauka ya ɗora inda wannan ɗayan ramin yake, ya gyara zama, sai ce manzo Allah a shigo. Da aka shigo, ashe duk inda sai na Abubakar ya toshe ba komai, inda ya ɗora kafar nan tashi nan ke da matsala, nan ke da macijiya. Da manzo Allah ya kwanta ya shigo, sai ya ɗora kanshi mai albarka a cinyar sai na Abubakar. Nan ma wani karatu ne, biyo sa aka yi, neman halkarwa ake, amma a daidai wannan lokacin manzo Allah shi barci ma zai yi, barci ma zai yi. Ka auna, ka auna, Allah ya kiyaye wannan halin da ake ciki. A ce mutanen ne da aka ce ga kidnappers sun zo garin su suna halba halba, bandit, wai a lokacin ma wani zai gyara filo din shi kawai kwanta fara bacci. Kai ka taɓa ganin jarumta irin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwanta ya dora kanshi a cinyar Sayyidina Abubakar, sai barci ya ɗauke shi. Macijiya sai ta fara sarar Sayyidina Abubakar a kafa shi inda ya tare, amma zafin dafin wannan bai sa ya motsa kafar shi ba. Ka san dalili? Ya san idan ya motsa kafar Annabi yana bacci zai farka. Dan haka ba yau ba manzan Allah ba tukuna, barcin Annabi Muhammadu sai Abubakar ya fanshe shi da rayuwar shi. Ƙara ya mutu, maciji ya harye ta saran shi har ya mutu, da manzan Allah ya farka daga bacci. A wurin shi ran shi bai kai barcin Annabi Muhammadu ba. Da haka ya yarda ya mutu dan manzan Allah kar ya farka. To wannan shine sai na Abubakar. To wa qis ala zalika, ina so in faɗa maka da wa Allah yake magana, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum. Da irin su Sayyidina Abubakar fa Allah yake magana, ka ji matsayin shi ba janabin manzo Allah. Amma ko shi Allah ya ce wallahi ko kai ka daga murya akan muryar Annabi Muhammad, to zan bata aikinka. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da dukkan sahabbai, ba ni da kai ba fa ake faɗawa. Saboda al'ummar manzo Allah mu koyi cewa duk inda aka zauna ana firar Annabi Muhammadu, wallahi mu kiyaye, mu kiyaye muryoyinmu. Domin al-Imamu Malik da dukkan sahabbai, kafin ma al-Imam Malik mu zo kan Sayyidina Umar. Wata rana, hadisin Bukhari, wata rana yana cikin masallaci sai ya ji wasu mutane suna fira a cikin masallacin manzon Allah, suna daga murya. Sai ya fito da sauri ya ce su wane ne masu firar can? Sai aka ce baƙi ne daga Sana'a a Yemen. Sai ce sun ci sa'a. Ya ce wallahi da 'yan Madina ne.
Sai na farfasa musu jiki. Amma tun da su baƙi ne, ku gaya musu a cikin masallacin nan, tun da Annabi Muhammad yana kwance ba a ɗaga murya. Ku gaya musu haƙƙin manzon Allah, alhurmar shi bayan ya rasu kamar alhurmar shi da rai. Dan haka in ana fira a cikin manzon Allah, yadda kuka yi ɗin nan haka ake so kowa ya kama bakin shi, ai shiru. Saboda mu a aƙidanmu, a fahimtar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda aka ambace shi yana halarci. In kuma kana so mu dan ƙara maka gaba, sai mu ce duk inda akwai Allah to manzon Allah yana nan. Duk inda Allah yana nan, manzon Allah yana nan. Wannan kuma nasoshi ne na Alƙur'ani. Yanzu in na ce maka duk inda al'ummar musulmi suke manzon Allah yana wurin, Alƙur'ani ne. Wa alamu anna fikum rasulullah. Idan wani ya zo ya ce mana ai ba haka ake nufi ba, kaga zai mana tawili ko? To mu tuna musu karatun su, su ba karatun su ba tawili. In Allah ya ce yana da hannu, kawai a ƙyale masa yana da hannu. In Allah ya ce yana sama, kawai a ƙyale ai shiru, Allah yana sama. Ko sun yarda da tawili? Okay, ba su yarda da tawili a can ba, sai a nan za su kakaba mana shi. Da haka wa alamu anna fikum rasulullah, manzan Allah yana nan, nan inda muke Annabi Muhammad yana nan. In ayar bata maka ba, goge, kawo taka. Sannan duk inda Allah yake, Annabi Muhammadu na wurin. Domin radda aka yi hijira, Annabi Muhammadu ya fita ya bar Makka, me ya faru? Ka san daga radda manzo Allah ya bar Makka, kafin manzan Allah ya ceci Makka ya bikonta, Sakkwata ma ta fi maka daraja a wurin Allah wallahi. Domin abin da ya faru, daga radda Annabi Muhammadu ya fita ya bar Makka, to duk musulmin ma da ya ci gaba da zama a Makka, duk sallar da yake, in ya tashi mutuwa sai mala'iku sun ce masa, kai ne kake zaune a garin da aka fidda Annabi Muhammadu, kai baka fita ba? To yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta. Innal ladzina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam. Idan ka zo zaka mutu, sai mala'ikan mutuwa ya sai ce maka, an riga ta malam, yanzu zaka mutu, amma kan ka mutu ga tambaya. Kai dai na farko da ka ci gaba da zama a Maka, ka zalunci kanka, sunanka azzalimi tukuna. Me ya zaunar da kai? Ai wallahi muna da rauni, ba za mu iya fita. Okay, ba za ka fita ka bar garin da aka fidda manzon Allah ba, kai me kake a garin? A fidda Annabi Muhammad ka ci gaba da zama a garin? Alam takun ardullahi wasi'atan. Yanzu ƙasar Allah ba, yanzu duk faɗin ƙasar Allah ka rasa inda zaka zauna sai garin da aka fidda Annabi Muhammadu, yanzu nan zaka mutu ka shiga wuta. Saboda haka a lokacin babu wani nassi da ya zo cewa in ka mutu a Sokoto wuta zaka, babu. Duk inda ka ga dama ka mutu, amma banda Makka, saboda sun taɓa Annabi Muhammadu. Amma da wanda ya fita yayi hijira, mai Allah ya ce? Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi. Yau Allah ce wanda ya fita daga gidan shi Makka kenan, yan Makka yanzu ta zama gidanka, ba ruwan Allah da wannan garin, yanzu ta zama gidanka. In ka fita ka tafi Madina, Allah ce ka tafi wurin Allah, ka tafi wurin manzo Allah, muhajiran ilallahi wa rasulihi. Kamar fa a zahiri ana ce ana so a ce maka yau fa in dai Allah kake nema baya maka, tafi Madina, can zaka samu shi, dan can manzon Allah yake. Wannan ta sanya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce daga yau a kalli Makka ma, duk da nan ne ɗaki na, nan ne alƙibla ko, na haramta muku kallon Makka, kar wanda ya ƙara kallon alƙiblan Makka, ku juya ku kalli Kudus. Ko ba haka aka yi ba? Ka san me ake nufi? Yau tunda Makka ba Annabi Muhammadu, to alamar ma ka yi ibada Allah ya ansa shine ka juya maka baya, saboda daga Madina in zaka kalli Kudus ka juya maka baya ne batata. Saboda haka in kana so Allah ya anshi ibada ka, sai ka juya maka baya. Duk mai imani ya bar Makka saboda shugaban masu imani ya bar Makka. Ƙarshe me yasa aka dawo da alƙibla ta dawo Makka? Annabi Muhammadu yake son Makka. Dan randin ma ya fita daga Makka sai da ya waiwayoyi yana hawaye, yace ko lokaci yayi na ka bige to sauran minti 2. Sai ya waiwayo yace Makka la'anti ahabbu biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni lama kharajtu.
Duk garin da Allah ya ni ban ga garin da nake so kamar Makka ba. Ba dan da mutanen ki ne suka tilasta mun fita ba, ba zan fita ba. Kaga tunda Annabi ya ce yana son ta, to tana da sauran hope. Amma dai sai da aka ja musu kunne, kowa ya gane cewa darajar Makka gaba ɗaya ta Annabi Muhammad. Yau tunda manzo Allah ya fita, duk da yana son ta, sai an ɗan girgiza teburin tukunna, kowa ya gane. Ƙarshe Annabi yayi ta yi wa Makka biko, yayi ta yi wa Makka biko. Wata rana yana cikin sallah aka saukar masa da wahayi, yanzu dai mun gane, ko yanzu dai ai Makka ta san cewa ta ciskalu, ta san cewa abin da ya faru dai ya faru, ta san darajar ta duka naka ne. To yanzu mun an shi bikonta. Kannara ta kalluba wajhika fi sama'i falanuwalliyannaka qiblatan, muhalli shahid tardaha, qiblatan tardaha. Yanzu dai kam wannan alƙiblar da kai ka zaɓa yadda kake son bar mu maka. Ashe a ranar manzon Allah da ya zaɓi Sokoto ta zama alƙibla, ita ce alƙiblar musulmi har abada ba yadda za a yi. Abinda ya mai da Makka alƙiblar musulmi sunanta qiblatan tardaha Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yardaha Rasulullah, manzon Allah nan ne ya zaɓa ka ƙibla, shikenan. Saboda haka al'ummar musulmi, wajibinmu mu ƙara riƙe igiyoyin jagororinmu waɗanda tun farko abin da suke nuna mana addini shine Annabi Muhammadu, addini shine son manzan Allah. Ba mu san wani addini wajen manzan Allah ba, ba mu san wani tauhidi wajen manzan Allah ba, sai da Allah ya giggibo mana kahon shedan ɗin nan daga Najidu. Lokacin tsirar kahon shedan yayi, Allah ya kaddara a zamanin mu za mu riska. To Allah ta'ala ya kare mu daga wannan musiba. Allah ya bar mu da cikakken imani. Duk abin da zai taba mana soyayyar Annabi Muhammadu, Allah ya mana maganin wannan abu. Allah duk abin da zai shiga tsakaninmu da manzo Allah, Allah ka nesanta mana shi ko menene. Mu dai muna jaddadawa har abada, mu dai tauhidin mu da sallar mu da zakkar mu da azumin mu da hajin mu da duk ibadun mu gabaki ɗaya muna yi ne don mu gaskata soyayyar mu da Annabi Muhammadu, amma ba da su muka dogara ba. Bi saumi wa hajji lam atik fal watha'iqu bi fadli karimin yawma tubla al haqa'iqu. Wala karimu din ne shine Annabi Muhammad. In ka je lahira ka rasa manzan Allah, kowa ya san ina mutum yake. Saboda muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu cikin masoya manzan Allah. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ganin girman Annabi Muhammadu. Allah ya arzikta mu ladabi a janabin manzan Allah. Wannan musibar da ta zo guguwa, wanda manzan Allah daman yana faɗa zamani zai zo ka wuni da imani kan safi babu, ka kwanda imani kan yamma babu. Maganin wannan abin shine mu koma wa zawiyoyi, saboda suna da wani security na musamman. Suna da security na musamman. Security ko shine soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawamar da mu a haka. Ba zan tsawaita ba saboda ga shugabanni. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. محمد رسول الله أعلى وأرفع. بصومي وحج لم آثق فالوثائق. إلا الله بفضل كريم يوم تبلى الحقائق. إلا الله أصلي امتثالا أذكر الله تاليا. إلا الله وما ثم شيء إن تاب صار ذائق. إلا الله تغمد بفل عبد سوء مقصرا. إلا الله.